Daddy, dama ba kai mahaifina, kai ba mahaifina ba ne ba. Mommy, ba ke kika haife ni ba. Mommy, kina jin abin da
Likita, yaya?
Matarka ta haihu.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah ta haihu lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da ta haifa?
Kar ka ce da ni yaron nan ya mutu. Don wallahi idan ka ce da ni ya mutu, wallahi matata ba za ta ƙara rayuwa a duniya ba.
Bawan Allah, sai dai ka yi haƙuri. Domin kuwa mai afkuwa ta riga ta afku. I'm sorry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna
To ya aka yi, ka samo kuɗin da za a yi mata aiki?
Wallahi likita ba a samu ba. Likita babu hali. Likita dan Allah da Annabi duk ƙoƙarin da za a yi ta haihu da kanta a yi mana.
Kaga, ni babu wani taimako da zan iya maka da ya wuce wannan. Na faɗa maka matarka ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an mata aiki an ciro wannan ɗin. Amma na ga ka ɗauki abin wasa, ko kana buƙatar ka jefa rayuwarta cikin haɗari ne oho?
Ya zan ɗauka wasa? Ba ni da hali likita, a ina zan samu wannan kuɗin?
Wato kana tunanin wannan kuɗin in na karɓa aljihuna zan sa kenan.
Likita ni ban ce maka za ka sa kuɗi a aljihu ba.
Kaga malam, ka je ka nemi kuɗin da za a yi matarka aiki. Idan ko baka da shi, ka tattara ka kwashe ta ku tafi inda duk za ku je.
Likita ni tun da na aure matan nan fa ban taɓa ganin 100,000 ba. Ina kuma za ka ce mun je in nemi 100,000? 100,000 fa ba fa naira 100 ka ce ba fa. Ai, ni ban ci ba.
Abin da nake so da kai, ka je duk inda kuɗi yake ka je ka nemo kawai.
To zan yi ƙoƙari. Zan ci gaba da dubawa, zan je ƙoƙari. Zan yi ƙoƙari likita.
Idan kuma baka yi sauri cikin hanzari ka nemo wannan kuɗin ba, rayuwar matarka tana cikin haɗari, ina mai tabbatar ma da wannan. Saboda haka sai ka san abin da za ka yi.
Sannu. Likita. Likita dan Allah ka taimaka min.
Wani taimako zan ma kai kuma?
Wato likita so nake ka ɓoye mutuwar da ɗana da aka haifa ya yi. Kar ka bari matata ta sani. Sannan kuma ina so ka musanya mata da wani jaririn wanda yake a raye ka bata. Saboda hankalinta ya kwanta dan Allah.
A'a. Ban gane ba, wannan wace magana kake? Likita mutum ne da yake ƙoƙarin ceto rayukan jama'a, ba ƙoƙarin tura rayukan jama'a cikin masifa da bala'i da haɗari ba.
Wato likita, rayuwar matata ta fi kowane irin haɗari da kake tunanin jefa kanka a ciki.
Wato matarka ce kaɗai mutum ko?
Likita, wallahi kwanciyar hankalin matata shine farin ciki na a duniya. Ka taimake ni don Allah.
Wannan wani zancen banza ne, zancen wofi. Ina ka taɓa ganin an yi haka? Likita yana ceton rai ne, ba wai ya jefa rai cikin masifa da bala'i ba.
Likita, zan baka naira miliyan 10.
Injiniya, come in. Ka yi tabbatar da cewar za ka ban naira miliyan 10 kamar yadda ka ambata?
Wallahi na yi alkawari in dai za ka cika min wannan burin nawa, kai min wannan alfarma, wallahi zan baka.
Ta. Mutumin da ya fita lokacin da kake ƙoƙarin shigowa.
Eh, eh.
To matarsa tana cikin haɗari. Matarsa tana gargarar haihuwa, to amma ba shi da kuɗin da zai mata aiki domin 'ya'ya biyu ne a cikinta. Don haka idan har ka yi alkawari za ka ban naira miliyan 10, za kuma ka biya kuɗin da za a yi wannan mata aiki. To zan ɗauki ɗaya daga cikin twins ɗinta In musanya da ɗanka. Yayin da zan ɗauki ɗanka in haɗa da nasu ɗaya in ba su. In haka ina jin babu mai ji babu mai gani.
Shi ya fi komai sauƙi. To amma likita, ya kake ganin za ka iya cakuɗa sabuwar haihuwa da tsohuwar haihuwa?
Injiniya kenan. Wannan aiki na ne, na san yadda zan tsara komai. Insha Allah babu wata matsala.
Likita, hankaɗo min account number ka.
Babu damuwa.
Amatullah, tabbas Husna 'yar uwarki ce. Ciki ɗaya kuka fito tare da ita.
Me yasa za ka min haka? Me yasa za ka zaɓi farin cikin matarka sama da nawa?
Ki haƙuri Fatima. Wallahi ban yi wannan abin domin son zuciyata ba. Na yi wannan ne domin in cire wa matata ƙuncin da zuciyarta take ciki kullum.
Wani irin sauwaƙawa? Me yasa za ka zaɓi ka bakanta min ka faranta wa matarka? Gashi ka jawo. Mahaifinta ya mutu ba tare da ya ganta ba, ba tare da ya sa idanunsa a cikin idanunta ba.
Wallahi ban yi haka domin son zuciyata ba.
To saboda me ka yi haka?
Ni da matata babu abin da muke so mu gani a rayuwarmu illa mu ga cewar muna da magaji. Mu ga ɗa wanda ya fito daga cikin tsatson jininmu shi ne burinmu. Amma hakanmu bai cimma ruwa ba, Allah bai ba mu ba. Muka yi ta ƙoƙari. Matata ta ɗau ciki wanda duka sun zube, sun kai guda 15. Ana cikin wannan halin matata ta kamu da ciwon zuciya saboda tunani da zulumi da kuma gori da ake mata idan ta shiga cikin damuwa. Ba abin da muke kullum sai dai addu'a. Ita kuma kullum rayuwarta a cikin ƙunci take. Muna cikin wannan halin sanadiyar addu'a Allah ya azurta mu da wani ciki wanda shi ne lokacin haihuwarsa. Yaron ya zo ba da rai ba. A lokacin likita yake sanar da ni cewar matata ba za ta sake ɗaukar ciki ba. Ni kuma gudun kada ta san wannan lamarin shi yasa na aikata wannan abin. Don gaskiya ba na son abin da zai ɓata wa matata rai, don ina jin daɗin zama da ita. Ina kuma son ta saboda kyautata min da take yi. Kaico, a ce rayuwa kenan. Duk abin da kake ɓoyewa, wataran sai sirrin nan ya bayyana a fili.
Daga yau babu sauran baƙin ciki, babu sauran damuwa akan maganan aihuwa. Na yadda da cewa ƙaddara ce, ni tawa ƙaddaran a haka ta zo min na rashin aihuwa, amma ko babu komai na san cewa na ci riba domin na raina Husna da hannuna. Injiniya Bashir, ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri. Fatima, don Allah ki taimaka min. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Husna ba. Ba zan taɓa jin daɗin zama ni kaɗai ba tare da ita ba, domin da ita na rayu.
Na Irin ciwon da kike ciki, domin nima sanda na shafe shekaru guda 7 da aure ban samu cikinsu ba. Babu irin wulaƙanci da baƙin ciki na dangin miji wanda ban gani ba. Sai ga shi daga ƙarshe Allah ya azurta ni da samun cikinsu. Sakina, na miki alƙawari matuƙar muna raye ba zan raba ki da Husna ba har abada.
Na gode, Fatima. Injiniya, don Allah ina roƙonka ka taimaka ka auri Fatima. Mu zauna a cikin gidan nan tare da ni da ita domin mu riƙe 'ya'yan nan. Ba na so a raba ni da Husna. Fatima, ki amince da magana na don Allah.